جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, mun shiga daren Litinin, 30 ga watan Rabi'un Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan Disamba shekara ta 2021. Muna ƙara gode ma Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nemar Allah da yaddarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar ibn Khattab, wanda aka fi sani da masallacin Gumin Ƙaura, don gabatar da jeren giyan karatuttuka ko kuma makon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Markazul Huffaz take shiryawa lokaci bayan lokaci ƙarƙashin jagorancin abokinmu kuma malaminmu a Sheikh Bello Ja'far. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma rayuwar shi albarka da tamu. Allah maɗaukin sarki ya sa wannan abota da muke yi ta mana amfani har cikin aljanna. Yan uwa musulmi, a jiya ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu ya gabatar da lakca mai taken Shaja'atun Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato gwarzantaka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau kuma za a yi lakca akan rahmatuhu wa ra'afatuhu sallallahu alaihi wasallam, rahama shi da tausayin shi da jin kanshi sallallahu alaihi wasallam. Da yake garin Zaria gari ne na malamai, kuma unguwar Ƙaura unguwa ce wacce ta shahara da hafizai. Kun ga liman sai taƙaita wa'azin namu gaba ɗaya. Duk wata magana da za a yi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi da magariba, domin ayoyin da ya karanta guda biyu kadai sun ishe mu wa'azi akan Annabi. Raka a farko malam ya karanta mana faɗin Allah ta'ala: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Duk duniya babu wanda ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaman Allah. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah ya fi kowa sanin abin da ya halitta. Shi Allah shi ya fi kowa sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabban shi da iyayen shi da matan shi da abokan shi da makwabtan shi da masoyan shi da makiyan shi da wanda ya zamani da su da wanda aka ba su labarin zuwan shi kafin ya zo da mu da muka zo bayan ya tafi, babu wanda ya kai Allah sanin waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai shi Allah ya ce: laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa tabbas lallai wani irin manzo ya zo muku. Ita na kira takan zo litta'zimi kuma takan zo littaubih. Allah yakan zo da na kira a kalma ko a suna ko a aiki don ya girmama shi, kuma yakan sa mishi na kira don ya wulaƙanta shi. A nan ya zo littazimi ne, rasulun, wani irin katafaren manzo wanda wata mace bata taɓa tsugunawa ta haifi mutum irin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin siffofin shi, azizun alaihi ma anitu. Duk abin da zai bata muku rai, duk abin da zai tocin ɗinku, duk abin da zai ɗaga muku hankali, wannan abu ne mai girma a gurin Annabi. Annabi baya son shi. Wallahi, daidai da ka koma gida ka kwaso yunwa, ka tarar da matarka bata gama girki ba, wallahi Annabi ya fi ka damuwa, kuma ba shi zai ci girkin ba. Kaga matsalar kidnappers ɗin nan, Boko Haramun ɗin nan, wannan baƙin talaucin da muke ciki, wallahi Annabi in yana da rai ya fi mu baƙin ciki da damuwa, sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma anitu. Duk abin da zai taɓa ku, Annabi yana jin nauyin wannan abu. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne gare ku. Duk abin da zai muku amfani sai da Annabi ya ɗora ku a kai. Harisun alaikum, yana muku kwaɗayin alheri, yana muku kwaɗayin rahama, yana muku kwaɗayin jin kai, yana muku kwaɗayin duk abin da zai amfanar da ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Game da mu'minai sai Allah ya ara mishi siffofinsa. Ra'ufun siffar Allah ce, ar-ra'fa. Allah ya siffanta Annabi da rangwantawa. Bil mu'minina ra'ufun, kuma rahimun, mai jin kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, jin kanshi da rahamashi da tausayin shi bata taƙaitu ga al'umman musulmi kaɗai ba. Bambancin Annabi da wani kenan. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya yi alaƙa da Annabi sai ya tabbatar da tausayin Annabi. Waɗanda suka fi matsa ma Annabi da cutar da shi da gallaza mishi, babu kaman Ƙuraishawa. Har sai da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha take tambayar Annabi a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, domin a ainihin yaƙin Uhud Annabi ya haɗu da tashin hankali. Yaƙi ne wanda musulunci ba zai taɓa mantawa da shi ba, musulmai ba za su taɓa mantawa da shi ba, har arna ba za su manta da shi ba. Domin yaƙi ne da aka yi, Annabi shine kwamandan musulmi, Khalid ibn Walid shine kwamandan kafirai. Aka zo aka sa za a yi yaƙi a Uhudu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tafi da sahabbai. Bayan ya tafi da sahabbai, sai ya raba sojojin shi gida biyu. Ya ware sojoji 50, ya ce ku hau dutsen Uhud, ba kuma dutsen Uhud ba, Jabal Rumah. Domin a ƙissatu Uhud mutane ba sa bambancewa tsakanin dutsen Uhudu da Jabal Rumah. Dutsen Uhudu shine wannan mamakon dutsen da yake Madina, tafiyar kilomita 8, ya kai daga nan zuwa kusan Samaru. Jabal Rumah shine dutsen da alhazai da 'yan umara in sun je suke hawa. To amma da yake yana daura da dutsen Uhudu, sai ka ji alhazai suna cewa mun hau dutsen Uhudu. A ba ku hau dutsen Uhudu ba, kun dai hau dutsen da yake kusa da Uhudu. To wannan dutse ƙaramin dutse ne. Annabi ya ce sahabbai guda 50 su hau kasu sauko. Kuma Annabi ya musu wasiya, sun ci nasara ko an ci nasara a kansu, kasu sauko. Aka ko fara yaƙi. Kafin ka ce me, sahabban Annabi sun ci nasara. An fara yi ma'arna kaca-kaca. Arna kowa ya zub da makaman shi, suka ranta a nakari. Waɗannan sahabbai da suke dutsen Uhud, Annabi ya ce kasu sauko, kamata ya yi kasu sauko. Suna ganin an ci nasara, sai wasu daga ciki sai suka sauko da sunan bari su kwashi ganima. Aka rage saura sahabbai guda huɗu ko guda shida, su ne ba su sauko ba. A lokacin da sahabbai Suke ɗiban ganima, kuma na saman sun sauko, arna sun ranta a nakare. Khalid ibn Walid har ya ja tawagashi, da yake ƙwararren mahayi ne, ƙwararren mayaƙi ne, sai ya waigo, sai ya tarar da manya-manyan sahabban nan da suke kan dutse, waɗanda suke harbin kafirai, su ma sun sauko. Sai ya ja tawagashi, sai ya zagayo. A lokacin da musulmai suka shagala da ɗiban ganima, sai suka afka masahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin waɗanda suka afka mawa, suka kashe na kashewa, har sai da suka kashe sahabbai 70. A cikinsu akwai sayyidu shuhada Hamza ibn Abdul Muttalib da Mus'ab ibn Umair da sauran manya-manyan sahabbai. Shi karan kanshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai tsira ba, bai kuɓuta ba daga makircin kafirai, sai da suka shirya mai gadar zare, ya fada rami, haƙoran shi suka kari, suka fasa mai kai, sai da kan Annabi ya fashe, jini na zuba. Sahabbai sun ga tashin hankali, Annabi ya ga tashin hankali. Sai da Annabi ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, karka bari a kashe waɗannan sahabban. In aka kashe waɗannan, babu wasu waɗanda za su bauta maka baya daga yau." Sahabbai suka rasu mutum 70, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalarsu, kamar yadda Qur'ani ya ishara: "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun, yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah." Allah ta'ala ya tabbatar mana su 'yan aljanna ne. Har Annabi ya bada wasiya kar a yi musu wanka, kar a yi musu likkafani, kar a kai su makabarta, a binne su a inda suka mutu. Ba kissar Uhud nake so in bamu ba. Abin da ke so in bamu, tambayar da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulullahi, ka taba haɗuwa da bala'i da cutarwar kafirai kuwa kamar irin cutarwar da ka da ita a yaƙin Uhud?" Annabi ya ce, "Na taba haɗuwa da wanda ya fi wannan." Manzo Allah ba ya je Ɗa'ifa ba? Da ya tafi Ɗa'ifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da awon musulunci. Mutanen Ɗa'ifa suka haɗa Annabi da wawaye da ƙananan yara, suka dingi jifan Annabi, suka fasa mishi kai. Hankalin Annabi da sahabbai ya tashi. Sai da Allah maɗaukin sarki daga saman bakwai ya turo babban mala'ika cikin mala'iku, mala'ika Jibril, tare da mala'ikan duwatsu, ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, "Allah ya ji labari kuma ya ga abin da mutanenka suka yi maka. Ga mala'ikan duwatsu nan ya zo, in ka ba da umarni a haɗa dutsen Madarkaci da dutsen Kufaina a kansu, a haɗa musu manya-manyan duwatsu, a darkake su, a kashe su, a hallaka su." Da yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin rahma ne, sai Annabi ya ce ma mala'ika, "Koma da duwatsunka. To me buƙatar ka?" Sai Annabi ya ce, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ni buƙata ta, Allah ka shiryar da su, domin ba su san ni annabi ba ne." Annabi ya ce, "Ina sa rai nan gaba a tsatsansu, ‘ya'yansu da jikokinsu, za a samu waɗanda za su kaɗaita Allah, ba za su yi mishi shirka ba." Wannan rahama ce ko azaba? Rahama ce. Kamar fa kai ne a yau a ce kidnapper ya tafi da matarka ko da babanka ko da ɗanka, kuma ya halakar da su. Sai a ce yau gashi an kama kidnapper nan a nan garin, kuma yana hannun bariki sojoji, an ɗaɗara bindiga an kalli kan kidnapper nan, a ce kai ake neman umarninka, ko a ɗaɗara mai ko a mishi addu'a Allah ya shirye shi. Dan Allah, bi tabi'atil hal, a ɗabi'a me za ka ce? A wuce da shi. Amma sai Annabi ya ce, "Allahumma hadi qaumi, Allah ka shirye da shi." Kuma wallahi addu'ar Annabi Muhammad ta kama su. Na taba zuwa Ta'ifa, wallahi abin da na gani a Ta'ifa ko a Madina ban gani ba.
Ka ko san Madina ita ce cibiyar musulunci ko? Wallahi yanda ake tabbaka addini a Ta'ifa a yau, ko da ke Allah shi ya san yau tunda bana can, a lokacin na je ko a Madina ba a yi. Kasancewar Madina santa ce ta baki, wanda ya je aikin hajji ko umara zai je. Amma Ta'ifa fa mutanen garin ne. Babu wani abu da za ka gani face musulunci yana yawo a ban ƙasa. Ba batun shirka ake ba, ko bidi'a ba za ka gani ba. Kaga addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafirai ma sun amfana da shi. Rahamar Annabi, tausayin Annabi, jin kan Annabi bai takaitu ga kafirai ba, mu'mine su suka fi morewa. Ƙur'ani ya tabbatar mana da haka. Fabima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya ce fabima rahmatin min Allah linta lahum, ba dan rahamar Allah ba da yasa ka zama mai taushi da laushi ga sahabbai, linta lahum, wannan shi ya zo nan maka da su. Walau kunta faddan ghalidhal qalb, da ka zama masifaffe mai zafin zuciya, lam faddu min hawlik, da sun watse sun barka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa da waɗanda ba sa ƙaunar shi, ba sa son shi. Kakan ji wani ya ce duk duniya babu wanda yake ƙi kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma idan Annabi ya yi mishi mu'amala, sai ji duk duniya babu wanda yake so kamar wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ƙara ladabtar da shi. Fa'afu anhum, Allah ya ce kai musu rangwame. Za su yi maka wauta, za su yi maka rashin hankali, za su tsokane ka, za su fusata ka. Allah ya ce kai musu afuwa, fa'afu anhum wastaghfir lahum. Idan suka yi katobara, suka yi ba daidai ba, ka roki Allah ya gafarta musu. Wa shawirun fil amri, kuma duk abin da za ka yi kar ka yanke kai kadai, ka shawarce su. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, duk abin da kai niyyar yi, ko kana ganin mai wahala ne, ka dogara ga Allah, Allah madaukin sarki zai taimake ka. Yanzu kaga anan kafirai mushrikai sun ɗoɗana, sun shaƙi rahamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu'mine ma sun shaƙa. Dattawa tsofaffi tukub sun tabbatar da Annabi annabin Rahman. A shekara ta 10 bayan an yi fatahu Makka, kafirai kowa ya watse, musulmai dakarun musulunci sun shiga garin Makka. Saboda rahamar Annabi da tausayin Annabi, sai ya kalli sadatu Quraish, manya-manyan arna, sai Annabi ya ce duk wanda ya gudu cikin kafirai ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Kuma Abu Sufyan ɗin nan maƙiyin shi ne ba, bai fasan shi, su suka fatattakai, su suka korai. Amma saboda tausayi da rahama da jin kai da iya mu'amala na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce gidan kafirai ma mafaka ne. Masu guduwa suka gudu, masu zuwa su musulunta suka musulunta, masu miƙa wuya suka miƙa wuya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kishingida a jikin Ka'aba. Bayan ya kishingida a jikin Ka'aba, yau maka a jiya headquarter kafirci, yau kuma ta zama headquarter musulunci. Annabi yana kwance a jikin Ka'aba, kawai sai ya ga Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa arda ya goyo wani tsoho tukub a gadon bayan shi, tinkis tinkis. Annabi yana kishingide, sai ya ga Sayyidina Abubakar ya zo da wani tsoho, yana zuwa sai ya aje shi. Manzo Allah sai tashi ya zauna, ya ce Abubakar, wannan kuma wane ne? Ya ce Rasulullahi, mahaifina ne Abu Quhafa. Annabi ya ce lafiya ka ɗauko shi? Ya ce na ɗauko shi ne ya zo ya musulunta. Ma'ana duk musuluncin nan da aka yi shekara 10, Sayyidina Abubakar baban shi bai musulunta ba, sai ran Annabi ya ɓaci, hankalin Annabi ya tashi. Hankalin Annabi ya tashi ne ba wai dan baban Sayyidina Abubakar bai musulunta ba. A gurin Annabi, Sayyidina Abubakar ya yi ma Annabi laifi. Me laifin shi? Yanzu wannan dattijo tsoho dan zai musulunta sai an wahal da shi, an ɗauko shi daga gidan shi an kawo shi nan? Annabi ya ce, me isa baka bar shi a gida ba, ni in bi shi in ba shi musulunci? Saboda girmama da dattawa. Kuma wannan dattijan ba limamin Juma'a ba ne, ba mai tafsiri ba ne, ba mai wa'azin ƙasa ba ne ko na jiha ko na mako, ba Alaramma ba ne, ba malamin fiqh ba ne, bai musulunta ba. Amma saboda tausayi da rahama da jin kai da girmama na gaba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, mai isa ba a bar shi a gida ba, mun je mun bi shi, sallallahu alaihi wasallam. Wannan dattijan da bai musulunta ba kenan. To ina ga kuma dattijan da ya musulunta? Sai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, inna min ijlalillahi azza wa jalla ikrama the shaybatil muslim. Annabi ya ce yana ga cikin alamar girmama Allah mai girma da buwaya, yana ga cikin alamar kai musulmin arziki ne, girmama musulmi dattijo mai farfara. Duk mutumin da ka gan shi da farin gemu, mu wannan addini namu na Musulunci an karantar da mu girmama shi ne. A ce mutum ya yi furfura yana sallah, ya yi furfura yana azumi, ya yi furfura yana jin wa'azi, kuma yau rana tsaka ka wulaƙanta shi, ko da ko kana da fahimta saɓanin tashi, ko da kai ahlu sunna ne, shi ɗan bidi'a ne, ko da kai ɗan izala ne, shi ɗan ɗariƙa ne, ko da ƙabilar ku ɗaya, ko da ba ƙabilar ku ɗaya ba, a Musulunci mu Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koya mana girmama manya, kuma Annabi ya yi a aikace. Wani zai iya cewa, to dama ai dattawa ya kamata ya girmama su, to ƙananan yara fa? To ƙananan yara su ma sun shaida rahamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A majalisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa na zuwa, da yara da manya. A cikin mahalatta majalisin Annabi akwai wani yaro ɗan ƙarami, yakan zo majalisin Annabi da kanari, tsuntsu, tsadda ɗan ƙarami. Idan ya zo sai ya rataye shi, kamar yadda dai ka san ana ma tsadda ko tsuntsu gida. Annabi yana hadisi, tsuntsu yana tsitsi-tsitsi a makaranta. Rannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya lura da cewa wato wannan yaron ya daina zuwa masallaci, ya daina zuwa makaranta. Nan take Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai yake tambaya, kai wai ina yaron nan ne da yake zuwa makarantar nan da ɗan tsuntsun shi? Sai aka ce, ya Rasulullah, ai yaro yana cikin damuwa. Wace damuwa yake ciki? Ai tsuntsun shi ne ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tsuntsun ya rasu? Aka ce, ya Rasulullah, tsuntsun shi ne ya rasu. Annabi ya ce masahabbai, ku tashi mu je mu yi mishi ta'aziyyar rasuwar dan tsuntsu. Ka kalli fa tsuntsu. Annabi ya tayi da manya-manyan sahabbai sai gidan yaro. Aka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaro ya fito. Iyayen yaro sun yi zaton gurinsu aka zo. Yanzu fa ka kaddara kama a ce Malam Abubakar Gumi, to shi ya rasu. Kamar yanzu a ce wani yaro ne dan agaji yake kiwon mage, sai ta mutu, sai Shak Balalo ya taso daga Abuja ya zo ta'aziyyar mage Zaria. Ku suranta wannan. Wani ma zai ce to ko malam ma bai san me yake yi. Amma shi Annabi ya san wannan yaron, wannan tsuntsun da kake ganin ba komai ba, sai ya hana yaron nan bacci, sai ya bata mishi rai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi, ya ce, ya aka yi kwana biyu baka zuwa karatu? Ya ce, Rasulullah, dan tsuntsuna ne mutu. Annabi ya ce, sai dai ka yi haƙuri, ya Aba Umair, Ma fa'ala nughair? Annabi ya ce, ya Abu Umair, suna yaron kenan, ma fa'ala nughair, ya labarin dan tsuntsunka? Ya ce, ya Rasulullahi, ai tsuntsun ne ya mutu. Sai manzo Allah ya ce, to ba sai kuma ka yi haƙuri ba? Annabi ya rarrashe shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka face ka zama rahama ga talikai. Arna sun shaida, musulmai sun shaida, dattawa sun shaida, ƙananan yara ma sun shaida, mata sun shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne mai rahama da tausayi da jin ƙai. Ya tabbata mutanen Habasha, cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, take ba mu labarin cewa mutanen Habasha sukan zo Madina ranar sallah, sawa'un ƙaramar sallah ne ko babban sallah, su yi bikin sallah yadda ka san mai martaba Sarkin Zazzau da sauran sarakuna suke hawan sallah. Ko hawan sallah abu ne na ɗabi'a, akan yi zamanin Annabi ma ana yi, kuma Annabi ma yakan fito kallo. Wata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fito kallon hawan sallah mutanen Habashi a cikin masallaci, suka zo da takubbansu suna hawa suna wasanni. Nana Aisha sai ta ji Annabi baya gida. Ina manzo Allah? Aka ce ai gashi dan a waje yana kallon hawan sallah. Sai Nana Aisha ta fito. Tana fitowa ta tarar da Annabi a tsaye. Tana zuwa sai ta jingina a gaban Annabi, sai ta ɗare kafaɗar Annabi. Ma'ana Annabi yana tsaye, ita kuma tana kafaɗar shi tana kallo. Ga Nana Aisha ta fara ƙiba, ta fara nauyi. Annabi ya ɗauka irin ɗan abin nan ne minti 5, minti 10. Annabi ya ji nauyi, ya yi nauyi. Ana ta hawan sallah, na Aisha sai gyara zama take saboda tausayi da rahama da jin kai na Annabi. Bai ture ta wace dala su kada Allah ki ba mutane guri. Annabi bai haka ba. Me yayi? Sai ya goye kalle ta ce, ya Aisha? Ta ce, na'am. Baki gaji da kallon ba? Ba fa ita bace bata gaji ba, waye ya gaji? Shine ya gaji. Amma saboda rahama da tausayi da jin kai sai ya ce, baki gaji ba? Ta ce, ban gaji ba. Kuma ta ce, wallahi na gajin. Ha, to kin gaji, me isa baki sauka ba? Ta ce, ina da kishiyoyi, ina da abokan zama, na ɗare bayan Annabi ne, na gaji da kallon, amma dan sauran kishiyoyi na su gane the difference is clear, da ni da su ba ɗaya ba ne. Annabi fa ya gaji, amma wallahi haka ya jure, ya haƙura a kanta. Kai, dawo ƙananan yara, tunda na ga suna da yawa a masallacin nan, domin har yau su ba san waye Annabi Muhammadu ba. Ko da Annabi Muhammadu yana nan, wallahi da kun huta. Duk wannan bulala da ake muku a makarantar Markazul Huffaz, duk da ba a yi muku, Annabi ba zai taɓa bari a dake ku ba wallahi. Wata na Annabi cikin gida ya shiga fa, kawai sai ya ga jikan shi mai suna Umama ko kuma Umaima tana ɗan shawagi. A ɗabi'ar yaro, da ya ga babba me yake yi? Yakan liƙe mai. Annabi ko sai ya ɗauke ta. Yana ɗaukan yarinya, Allah yana cewa, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga ainihin talikai. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga gidan Nana, wato cikin gidansa, sai ya ga jikarsa mai suna Umaima tana wasa, tana shawagi a cikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauke ta, yana riƙe da ita, sai aka kira sallah. Ana kiran sallah, Annabi sai ya aje ta. Yarinya tana ji Annabi ya aje ta, sai ta tsandar ihu. Shi kuma Annabi akwai tausayi da jin kai ga yara, Annabi bai so ya ga yara na kuka. Nan take Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ɗauke, ya ƙara ɗaukanta. Aka kira sallah, aka ƙare. Lokacin sallah ya Annabi zai fita, ya ajiye ta, ta ƙara fashewa da kuka. Annabi ya ƙara ɗaukanta. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, sahabbai suna ganin Annabi ya tunkaro, kowa ya miƙe. Ladan ya tada iƙama, Annabi ya shige gidan gaba da jika shi a hannu. Aka kabbarta sallah, jika Annabi na hannu. Annabi ya kabbarta sallah da jika shi a hannu, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, yarinyar nan na hannu. Annabi da ya zo ruku'u sai ya ajiye ta. Ita ko tana zura ido ta gani zai gudu ne ko yana nan. Da ya gama ruku'u, da ya miƙe, sai ya ɗago da ita. Da ya tafi sujjada sai ya ajiye ta, ya zauna, ya koma sujjada, zai miƙe a raka'a ta biyu, ya tafi da ita. Annabi haka ya ta sallah da ita har sai da Annabi ya yi wata raka'a cikin raka'o'insa a sujjada. Sai aka ga Annabi ya daɗe a sujjada. Maganan minti 1 Annabi zai ɗago shiru, minti 2, 5, 10 shiru, minti 20, 30 shiru, awa guda ana sujjada. Sahabbai sai hankalinsu ya tashi, to ko rasuwa Annabi yayi, ko wani abu ne ya faru? Wani sahabi sai ya ce kai, sai ya ɗan leƙo haka. Eh, ƙwaran gaske mana, me yake faruwa? Yana leƙowa sai ga ashe wannan yarinyar da Annabi ya zo da ita masallaci ita ce ta ɗare kan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya koma can, sai aka ji Annabi ya yi kabbara ya ɗago daga sujjada. Da aka ƙara sallah, sahabbai suka ce, "Ya Rasulallah, mun ga kayi wani abu wanda ba mu saba ganin kayi ba. Kayi doguwar sujjada wacce a ɗabi'ance ba haka kake yi ba. Nasi ne ya zo aka ƙara tsawon sujjada, ko wani wata fatawa ce, ko wani shari'a ce?" Manzo Allah ya ce ba ɗaya ƙanwa biyu. Me ya kawo doguwar sujjadan nan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jini kanya ta ce ta ɗare bayana, tana wasa tana sukuwa, irin abin nan da yara suke yi, doki, salaman, kaza kaza da sauransu, tana sukuwa a bayan Annabi. Annabi ya ce sai na kyamaci in yanke mata jin daɗinta. Kawai tana jin daɗinta in yanke mata. Sai da ta gama wasanta ta gaji ta sauka, sai Annabi ya ce Allahu akbar, sai ya ɗago daga sujjada. Don Allah in tambaye ku, wannan yarinyar yaya za ta dinga jin Annabi tsakaninta da shi, so ko ƙi? To kowace gaba muka karanta, ka kalle ta tsakaninka da ɗanka, musamman ƙananan yara wanda suke shan nono. Wai sai ga yaro ɗan shekara 2 ana kirɓar shi. To yanzu yaro ɗan shekara 2 dukan me za ka yi mai? Haka kawai yaro bai kuka. Kuma mu malaman tarbiyya, a yi haƙuri na ce mu malamai, kun san masu ilimin education su ba za tawalu'u, ba kamar malaman hadisi ba ne da Ƙur'ani. Ma'ana mu malaman makaranta muna da wata ƙa'ida. Cikin ƙa'idojin malaman makaranta, idan ka ga yaro yana kuka, kowane kuka akwai saƙon shi. Idan ka ga yaro yana kuka ya rufe ido, akwai dalili. Idan ka ga yaro yana kuka yana numfasawa, akwai abin da ke damun shi. Idan ka ga yaro yana kuka ɗar ba sassautawa, akwai abin da yake damun shi. Idan muka zo babin tarbiyya za mu bambance idan ka ga yaro yana kuka yana numfasawa, me yake buƙata. Akwai kukan da yaro da kaji yana yi ciwo ne, kila cikin shi ke ciwo. Akwai kukan da in ka ji yaro ya yi tsoro ya ji. Akwai kukan da in ka ji yaro ya yi yunwa yake ji. Akwai kukan da in ka ji yaro ya yi yanayi ne ya canza mai. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yana kula da irin waɗannan abubuwan. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale yarinyar nan sai da ta ƙara sukuwarta sannan ta sauka, don Annabi ya tabbatar mana faɗin Allah ta'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka face ka zama rahama gawa ga talikai, sallallahu alaihi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, rahamar shi da jin kanshi bata takaitu ga mutane ba, bata takaitu ga mata da maza ba, ko yara ko manya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane, kafin mu fita, Annabi yana da tausayi da rahama ga 'yan ƙauye.
Ka san kana neman mai wahalar sha'ani, ka samu ɗan garinmu. Ka kusan ɗan garinmu ko? Shine mutumin ƙauye. Duk abin da kake gan shi mai kyau ba mai kyau ba ne a gurin shi. Wata na annabi yana zuwa da sahabbai, kamar masallaci ne inda aka ƙayata shi, ga tiles, ga carpet, ga fes. Irin wannan masallaci yana da daɗin sallah. In zafi ake yi, ga ventilation, ba duhu. Masallaci annabi tun zamanin annabi ba a barin shi a ƙazance. Kawai sai ga ɗan garinmu ya zo, ma'ana ɗan ƙauye. Yana zuwa, annabi yana zaune da sahabbai. Wannan balaraban ƙauye kawai da ya kalli wani angul na masallaci, kamar irin ɗan can gurin, kawai sai ya kwaɓa wandon shi. Kafin ka ce sai tar, sai ya kama sakin fitsari a cikin masallacin Annabi fa. Nan take sahabbai suka daka mai tsawa, kai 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 kai! Annabi wai ga wannan da zai, sai ga ɗan garinmu yana fitsari. Sai annabi ya ce, ku rabu da shi, ku rabu da shi. Haba, shi dan kawai ina ruwan shi da faɗan su? Ba ƙara ma taka totur yayi ba malam da fitsarin shi. Sai da ya gan fitsarin shi tsaf, ya mai da wandon shi, ya juya zai tafi. Sai annabi ya kira shi, ya ce, bawan Allah. Ya ce zo. Sai ya zo nan. Annabi sai ya zaunar da shi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina gajiya? Ba gajiya. Ya gida? Ya zafi? Ya ruwa? Ya dabbobi? Annabi ya tambaye shi halin da yake ciki, garinsu da komai, da yanayi, da tsada abinci da komai. Kaga a lokacin da sahabbai suka daka mai tsawa, temperature shi ya hau. Da annabi ya kira shi, ya taho yana jiran ya ji wani irin mataki annabi zai ɗauka. Sai ya ji annabi yana tambayin shi, ya labarin dabbobi? Ya labarin noman rani? Ya labarin sanyi? Sai ji annabi ya ɗauki hankalin shi daga wancan matsalar, sai hankalin shi ya kwanta. Sai annabi ya zaunar da shi. Sai da annabi ya tabbatar da hankalin shi ya natsu, sai ya ce, bawan Allah. Ya ce na. Ya ce, kaga nan gurin? Ya ce sunan shi masallaci. Ya ce na sani. Ya sani. Ya ce, to kaga masallaci? Ya ce na'am. Ba a gina shi don a yi fitsari ko bayan gida ba. An gina masallaci ne saboda karatun Alkur'ani da sallah da ambatan Allah. Sai annabi ya kira sahabbai ya ce, wancan fitsarin ku je ku zuba mishi ruwa. Aka zuba ma fitsari ruwa, an ƙara matsalan fitsari. Balaraban ƙauye annabi ya rarrashe shi, nuna mai abin da ya yi ba daidai ba ne cikin kwanciyar hankali. Nan take sai balaraban ƙauye sai zuciyar shi ta sanyi, sai ya ji daɗin da bai taɓa jin daɗi ba. Da ya ji irin tukuicin da annabi ya mai na rahama da ra'afa da tausayi da laushi da jin kai, sai shi kuma zai ma annabi tukuici. Sai ya ce, to kai kuma Muhammadu, bari in maka addu'a. Nan take balaraban kawai sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ka gafarta min ni da Muhammadu, bayan mu bi kar ka gafarta ma kowa, kowa wuta. Har da mu ɗin nan fa, su Malam Bello Jafar da liman duka. Wa ya ja mana? Waɗancan sahabbai da suka daka mai tsawa. Annabi ya ce, haba ɗan uwa, ka takaita abu mai faɗi. Yanzu ya ce an ce an je lahira babu wanda aka gafarta mishi sai mu biyu, to ba mu ji daɗin aljanna ba. Yanzu muka ɗauka zariyar nan kaf, a ce duk zariyar kaf da ka kai sai matarka, yaya? Ba za ka ji daɗi ba, balantana ce aljanna gabaki ɗaya. Da haka balaraban ƙauye sai ya ji daɗin da bai taɓa ji ba, sai ya gane annabin rahama ne. Waɗancan da suka daka mai tsawa sai ya fusata da su, amma annabi da yake ya iya mu'amala da balaraban ƙauye, sai ya yi mishi, shi kanshi balaraban ƙauye sai da ya yi addu'ar da ta zama guluwi. Da haka 'yan ƙauye sun tabbatar da Annabi Muhammadu mai tausayi ne da rahama. Wata na annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa da sahabbai, sai ga wani balaraban ƙauyen, shi ma ɗan garinmu ya zo. Shi yana zuwa bai tsaya ko ina ba, kawai shaƙi annabi yayi. Ya shaƙi annabi, ya makura annabi makura ta musamman, har sai da wuyan annabi ya yi shaida. Annabi bai san hawa bai san sauka ba, kuma ya miƙa hannu ya ce, ban me zan baka? Ya ce kuɗi. Kuma wannan bai ishe shi ba, sai da ya zagi annabi, ya ce ai kuɗin ba naka ba ne kuma ba na sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zagi annabi. Annabi ya ce, me kake buƙata? Ya ce kuɗi. Ya ce kuɗi. Ya sake ni. Sai ya sakai.
Annabi ya ce ina Abu Huraira? Ya ce gane. Ya ce kai kike kuna da baitul mali, je ka buɗe store na kuɗi. Ya je ya ɗeba. Balaraban kawai ya ji ana cewa ya je a buɗe store, sai ya saki annabi, sai ya shiga store, ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, ya kwance bargonsa, sai ya shimfiɗa, ya ɗingi ɗibar zinari sai da ya cika, ya ɗaure tab, ya tsuguna, yayyayyay ya ɗaga buhun zinari ya kasa ɗagawa. Sai ya ya hangi annabi Muhammad, ya ce kai zo, annabi zo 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 zo. Annabi ya ce maka me? Ya ce zo ka ɗaura ni. Annabi ce a'a, ɗibi daidai ƙarfinka. Da ƙyar balaraban ƙauye ya haɗa wannan kuɗi ya ɗaura a ka, ya kaɗa rigar shi ya gaba. Annabi ya ce zo mana bawan Allah. Sai ya zo. Me ka zo nema? Ya ce kuɗi. Ka samu ko baka samu ba? Ya ce na samu. Annabi ya ce to ni kuma kai min abu biyu. Ya ce mene maka? Annabi ya ce ka shaƙe ne? Ya ce ƙwarai. Kuma ka zagi iyayena? Ya ce ƙwarai. Me kake nufi? Annabi ya ce ina son a cikin kuɗin nan ka biya ni kuɗin shakata, kuma ka biya ni kuɗin wato zagina da kai. Sai balaraban ƙauye sai ya tuntsire dariya kawai, sai ya ƙara sauri. Annabi ya ce aya ina magana kuma ka yi tafiyar ka? Sai ya ce kai mutum muna ƙauyen mu aka ce mana duk abin da aka yi maka kai mai haƙuri ne, na san ka yi haƙuri, sai an jima. Ra'afatuhu wa rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam. Rahmar annabi bata takaitu ga 'yan ƙauye ba, har jahilai. Malam mai wa'azi, yana ga cikin abin da yake cutar da masu wa'azi. Ka zo kana wa'azi, kana cin mutuncin mutane, kana zagin su, kana tozarta su, ba ka neman salon yadda za ka isar da saƙonka. Duk kalmar da ta fito a bakinka ka gaya ma yaran layinku. Akwai yaran da ba sa sallah, shegu yan wuta, sai kun shiga wuta, ya za su fahimce ka? Kafirai ko yan bidi'a ko makiya annabi, duk ba haka. Kana amfani da lafuzza ne wanda za su saurare ka, kamar yadda likita yake. Likita da ya fahimci mutum in yana da cuta, cikin abubuwan da ke magance cuta akwai ɗaci. Haka ne ko babu? A ɗabi'a ɗan adam yana son ɗaci. Sai likitoci sai suka ɗauko salon mai da abu mai ɗaci capsule. Haka ne ko ba haka ba? Sai a baka magani mai ɗaci amma mai da shi mai capsule, da ka afa za ka ji ɗacin, amma in ya shiga ciki fa sai ya tarwatse, baka san ma an yi ba. Haka malamai ya kamata su zama masu wa'azi. Kada likitoci su fi ku hikima. Abin da kake so ka isar da shi saƙo, sai ka lulluɓe shi da wani abu da me mutane za su karɓai. Da haka annabi ya haɗu da masu zunubi kala daban-daban, amma annabi bai ɗaga musu hankali ba. Wata na annabi yana zaune, sai ga wani shi kuma ya zo, ya ce ya Rasulallah, halaktu. Ya ce na halaka. Annabi ya ce me ya halakar da kai? Ya ce waqatu ala imra'ati fi Ramadan. Ya ce na auka ma matata a watan Ramadana kuma Allah ya hana. Annabi ya ce to za ka yi kafaran azumi 60. Ya ce bai iyawa. Ka je ka ‘yanta bawa, ban da shi. Annabi ya ce to ka je ka ciyar da miskine 60. Ya ce babu. To ya za? Ya ce ni ma ban sani ba. Ya samu guri ya zauna. Can annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a fadar shi, sai ga sadakar buhun dabino an kawo. Wani hadisi na Imam Bukhari ya rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli wannan bawan Allah, ya ce ina mutumin nan da ya zo da laifi? Ya ce gani. Ba ka iya azumi 60? Eh. Ba ka iya yanta bawa? Eh. Ba ka da abin da za ka ciyar da miskine 60? Ya ce eh. Annabi ya ce to ga buhun dabino, ka je ka ciyar da miskine 60. Shi ma wannan bawan Allah da ya saɓi buhun dabino sai ya hanya ƙaura, ma'ana hanya gidansu. Annabi ya ce a kai bawan Allah, ina zuwa? Ya ce gida. Annabi ya ce wannan buhun na baka ne ka ciyar da miskinai. Ya ce duk garin nan ba wanda ya kai gida na talauci, wallahi ba wani miskini zan ciyar. Ya nufi gidan shi. Annabi kawai sai ya dariya, ya ce to a sauka lafiya. Har Masu laifi sun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annabin Rahman. Dabbobi su ma sun shaida annabin Rahman. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shiga wata gona cikin gonakin mutanen Madina, sai ya ga dabbobi, sai ga wani raƙumi. Yana ganin Annabi kawai nan take raƙumin nan sai ya tunkari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai raƙumi ya fashe da kuka, kuka da kasan kuka yana hawaye. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina mai wannan raƙumin? Aka ce wannan raƙumi na wani fata ne, wani saurayi ne cikin samarin Madina. Annabi ya ce a je a nemo min shi a kira shi. Aka kira shi. Manzo Allah ya ce wannan raƙumin naka ne? Ya ce nawa ne ya Rasulullah. Annabi ya ce to wannan raƙumin ya kawo min ƙararka, kana wahal da shi, kana ɗaura mai kaya, kana barin shi da yunwa. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawa, ya ɗauki mataki akan haƙƙin dabbobi waɗanda ba su da hankali. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai waɗansu mutanen cikin garin Madina su ma suka kawo ƙarar raƙuminsu. Suka ce ya Rasulullahi, muna da raƙumi, amma fa yau ya tubure, an yi an yi ya yadda a ɗaura mai kaya a ɗebo ruwa yaƙi, kuma duk wanda ya tunkare sai ya kai mai cizo, ya kai mai ainihin duka. Annabi ya ce ku tashi mu tafi mu je mu ga raƙumin. Sallallahu alaihi wasallam ya tafi da sahabbai. Suna shiga gidan sai Annabi ya tunkari inda raƙumin yake. Mutanen ya suka ce wait, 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 ya Rasulullahi, kar ka je, wallahi zai cije ka, zai maka kaza, zai. Annabi ya ce ku rabu ni. Can raƙumi kawai sai ya ji alamar tafiya, sai ya waigo a fusace. Yana waigowa a fusace sai ya ga Annabi Muhammad. Yana ganin Annabi Muhammad kawai sai ya karya kafafun shi, sai ya tsuguna ya sujjada, ya kai gaisuwa ga Annabi Muhammad. Ya ga abin tausayi mai tausayawa. Nan take hankalin sahabbai suka tashi, suka ce ya Rasulallah, hadhihi baha'im, dabbobi kenan, sun san kimarka, sun san darajarka, sun san rahamarka, har suna maka sujjada. Daga yau in garin Allah ya waye, in mun zo gaishe ka sujjada za mu yi maka. Annabi ya ce la, kar ku yi. Law kuntu amura ahadan an yasjuda li ahadin la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi ya ce da zan umarci wani ya ma wani sujjada, da na umarci mace tema mijinta sujjada saboda girman haƙƙin shi. Da haka su kansu raƙuma, wannan raƙumin me yasa ya fusata? Ya san azabtar da shi za a yi. Amma da Annabi ya zo fa, ya san tausayi da rahama ne zai samu gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai jama'a, har 'yan mata budare ƙwailaye waɗanda suka isa aure ba su samu miji ba, Annabi tausaya musu yake, bayan da mu muke yi a nan ba. Idan yarinya ta gama sakandiri ba ta samu miji ba, kullum gori ake mata, ai ta hantaranta, ai ta zankwamanta, musamman kakanni, ke dai baki da farin jini, ke dai kaza, ke dai kaza. Annabi ba haka yake yi ba. Idan mutum yana cikin damuwa, lausasa shi ake, tausaya mishi ake, bibi ana kallon halin da yake ciki ne. Wani uba ya kai karar yashi budurwa gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, ga 'yata nan budurwa, nayi nayi tafi da miji taki, ta zo ta kawo wanda za ta aura taki, ba a samu ba. Annabi kai mata fada. Manzo Allah ya ce tana ina? Aka ce ga ta. Ce zo, ke ko wance kin isa aure, me hana kiki fidda miji? Ta ce ya Rasulullahi, ni ba zan fidda miji ba sai ka gaya min haƙƙin mijina a kaina, dan kada in yi aure in je ina saba mijina. Annabi ya ce to barin gaya miki, da a ce mijinki Allah zai jarabce shi da ciwo ƙazuwa ko wani ƙurji mai ruwa mai wari tun daga tsakiyar kanshi Har fuskan shi, har wuyan shi, har ƙirjin shi, har cibiyar shi, har cinyar shi, har gwiwar shi, har idan sawun shi, har tafin kafar shi. Sa'an nan ki yi haƙuri da shi, ki yi jinyar shi. Saboda iya jinya, ki buɗe bakinki ki lashe ruwan ƙurjin nan saboda tsantsar biyayya. Annabi ya ce wallahi baki biya haƙƙin shi ba. Wanda yarinya ta ce mm, Annabi ya ce mm. Haka zaman auren yake? Annabi ya ce haka zaman aure yake. Ta ce ya Rasulallah, ya ce na ce wallahi ni ba zan iya aure ba. Me take nufi ba za ta iya aure ba? Ba za ta iya irin wannan biyayyar ba. Amma da yake Annabi mai rahama ne, bai jin kai, bai ce yan banza mara mutunci, ina manzon Allah in ce miki. Annabi bai ce haka ba. Me Annabi ya ce mata? Ba ita ba, ba iyayenta ba, ba ni ba, ba kai ba, ba Malam Jafar ba, dukkanmu sai Annabi ya faɗi wata ƙa'ida, ya ce la tankihuhunna illa bi iznihinna. Kar ku sake ku aurar da mace sai da ba da izini, saboda tausayi da rahama. A yau yarinya za ta fidda miji, ko kuma za a zo neman ta, ubanta ya ce ya ba ita ce ba ta so. Ta ce wallahi ko a yi auren, in aka yi auren nan za ta mutu. Sai uban ya ce ko za ki mutu. Wa ga miki ana wannan addini? Tausayi ake da rahama. Kai rahamar Annabi Muhammad har jimadat, busassun abubuwa da ba su da rai. In an faɗi mutane, kafirai, yara, manya, mata, 'yan mata, dabbobi, har da itatuwa da duwatsu sun shaida Annabi annabin Rahman, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A masallacin shi yana da mumbari. Yana da mene? Mumbari. Mumbarin nan na kututturen dabino ne, ma'ana bishiyar dabino ne aka sare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan hau mun dabinan nan ya khutba. Rannan cikin ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wasallam mata, sahabiya, sai ta ga Annabi yana yin khutba akan kututturen dabino. Ta ce ya Rasulallah, ina da ɗa kafinta, ba na sa ya maka mumbari na katako ba ka dinga hawa? Annabi ya ce lale marhabin, ki sa yiwu. Wannan mata ta sa ɗanta yi mata mumbari, aka kawo masallaci. Juma'a na yi, manzala sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya hau mumbari na katako. Wannan kututturen dabino da ya ji an fara huɗu ba a kan shi ba, sai ya fashe da kuka irin kukan yara mai jiniya. Kun san irin kukan yara ko? Kun san na gaya muku nau'in kuka kala kala ne. Akwai kukan da in ka ga yaro yana yi ko an zalunce shi ne, za ka ga yana yi yadda ka san jiniya, yana yi baya yanke kukan, kukan ƙananan yara. Duk wanda yake masallacin wallahi sai da ya ji kukan wannan kututturen dabina, saboda tausayi da rahama na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya sauko daga mumbari, sai ya dawo ya shafa kan kututturen dabino, ya ce ya kai kututturen dabino, ka yi haƙuri, ba ka so in hauka aljanna ba? Saboda rahama da tausayi na Annabi ya dingi rarrashin shi. Kun san yaro idan fushi ya fushi, kuka ya kuka, ya temperature shi ta hau, to za ka kwantar da shi kat yake daina kuka? Ya yake yi? Slow yake yi, haka ne? Slow yake, yana ragewa, yana ragewa har ya daina kukan. Wala ka kututturen dabinan nan yi. Sai da Annabi ya tabbatar da ya yi shiru ya daina kuka, sannan Annabi ya ce a ɗauko wancan mumbari na me, na katako, a ɗaura a kan kututturen dabino. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da hutuba akai. Jama'a musulmi, rahamar Annabi ta shafi ko ina. Kuma na ga Malam Jafar ya tsaya. To tunda na fara lakcan ne da ayar liman ta farko a sallan magariba, to zan rufe lakcar da ayar shi ta biyu a sallan magariba. A raka'a ta biyu liman ya karanta mana faɗin Allah ta'ala: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ya ce annabiyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aula bil mu'minina min anfusihim, shi ya fi cancanta ga mu'mine ga kawunansu. Ma'ana yanzu idan akwai wani abu da kake so, Ya zama Annabi baya so, to in dai kai mumini ne, nawa za ka yi ƙoƙari ya bi abi na Annabi? Anan nake so in jawo hankali musamman ƙananan yara da ƙannena matasa da sa'annina da iyayena da mata da suke cikin gida da waɗanda sauti yake kai musu da waɗanda suke bibiyan mu a social media da wanda za su kalle mu a kafafen gidajen talabijin. Ya kamata yadda Annabi yake mana kara, mu mishi kara. Akwai abubuwan da Annabi yake so a gurinmu, daga ciki akwai aje gemu. Duk hanyar da Annabi zai isar da saƙon aje gemu ya isar. Ana tabbatar da sunna ne ta hanyoyi guda nawa? Uku. Annabi ya ce a ajiye, ya faɗa ko bai faɗa ba? Annabi ya ajiye, kuma ya ga an ajiye, ya yi shiru. Cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so a gare mu akwai tausayin yan uwanmu juna. Ga lokacin sanyi yayi, jama'a musulmi, mu zama masu tausayi. Wani alheri da na gani a Saudi Arabia, yanzu ba lokacin sanyi ba ne, wallahi primary school, duk ɗalibin da ke primary school za a ɗauki kuɗi, wani lokaci su ba da kuɗin, wani lokaci su ba da kati na kuɗi, ka tafi duk mall ɗin da ka sani a Madina, ka je ka sai kayan sanyi na riyal 1000. Ka san nawa ne riyal 1000 a yau? Naira 120,000. Sai an ba duk ɗan firamare sai rigar sanyi. Naira 120,000. Garin daɗi na nesa ko? Yanzu lokacin sanyin nan, jama'a musulmi, akwai abubuwan da muke za mu iya yi na alheri. Ka je ka sai barguna. Akwai 'yan uwana almajirai suna yawo a kafa, ma'ana suna yawo kafa su ba me ba takalmi. Ka yi ƙoƙari ka sai takalmin roba guda ɗaya ko biyu, ka ga wani almajiri ka bashi ya rufe kafar shi saboda sanyi. Wasu suna nan katangar ta rushe, saman gidan ya yaye. Annabi yana son haka. Yadda Annabi yake tausayi, ka zama mai tausayi kai ma. Uwa uba, kar mu manta da iyayenmu wanda su suka yi wahala da mu, suka isa, suka tsaya tsayin daka har Allah ya sa muka samu. Mu kyautata musu a wannan lokaci. Kar mu manta da malamanmu, musamman wanda suka karantar da mu Alkur'ani da sunna, musamman limamanmu. Banda limamu wannan masallacin yana da kuɗi, shi ku ƙyale shi, wannan attajiri ne. Amma akwai limamai miskinai, kuna ganewa? Ku dinga tausaya musu. Akwai dattawa malaman zaure, ku dinga tausaya musu. Akwai tsofaffi masu sallar dare, ku tausaya musu. Tunda Annabi bai da rai, ballantana mu je mi mai kara, to mi ma Annabi karan waɗanda yake musu kara. Shi Annabi yana tausayin tsofaffi, to mu ji tausayinsu. Yana tausayin ƙananan yara, mu ji tausayinsu. Yana tausayin dabbobi, mu ji tausayinsu. Shi isa malaman tarbiyya suke cewa lokacin sanyi, ko mota gare ka, ba daga zuwa za ka yi motar kaki ba. Akwai dabbobin da suke shigewa mai ƙarƙashin mota. Akwai ƙananan dabbobi irin maguna, suna kutsawa, wata ganta a cikin injin inda ba ka iya shiga, wallahi za ta shiga saboda wannan sanyin. To yadda Annabi yake da tausayi, mu zama masu tausayi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abubuwan da ya kamata a faɗa akan Annabi wallahi suna da yawa, sai dai abu biyu ya sa a takaita. Abu na farko, ƙarancin ilimin. Abu na biyu kuma yanayin lokaci. Amma wa illa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ake son wani dan shi, Annabi yana da shi. In ana son mutum dan kyau, ba wanda ya kai shi kyau. In ana son mutum dan jarumta, ku tambaye Imamu Haidar Manufa, Annabi jarumi ne. In ana son mutum dan tausayi, Annabi yana tausayi. In ana son mutum dan kyauta, Annabi yana da kyauta. In ana son mutum dan kawaici, Annabi yana da kawaici. In ana son mutum dan haƙuri, Annabi yana da haƙuri. Duk abin da ka san ana son mutum dan shi, Annabi yana da shi.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Ina godiya ga Allah, sannan ina godiya ga Markazul Huffaz, wa ala ra'sihim Malam Bello Ja'far, Allah ya saka mishi da alkhairi, da duk wanda ya bada gudunmawa wannan karatun ya kai ga gaci. Allah ka daura mu akan abin da kake so ka yadda shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin Musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin Musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani, sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.